Sai mu yi ƙoƙari mu ribaci waɗannan lokuta. Lokacinmu takaitacce ne. Yake cewa: yabna Adam, innama anta ayyam, kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'duk. Yake cewa kai ɗan adam, ka san da cewa kamar kwanaki ne, a duk lokacin da ka ga an yi safiya, marece ya yi, rana ta faɗi, to ka san da cewa wani sashi ne na rayuwarka yake tafiya. Duk lokacin da ka ga wuni ya zo ya wuce, to ana rage mani daga cikin kwanakin da Allah ya kaddara maka yi a cikin duniya. Yake cewa babu safiya da za ta zo ta faɗi face sai mai kira ya yi kira, ya ce: ya kai ɗan adam, ka sani da cewa ni sabuwar rayuwa ce, kuma ni game da aikinka mai ba da shaida ne. Fatazawwad minni fa inni la a'udu abadan ila yawmil qiyama. Ka ribace ni, kai ayyukan alkhairi, saboda idan na tahi ba zan sake dawowa ba har zuwa ranar tashin kiyama. Sai gwanda guda idan muka ga ya wuce, to mu tabbatar da cewa ya riga ya tahi, har abada ba zai dawo ba. Don haka mu yi makan mu tanadi. Shi ya samu waƙi yake cewa: zawwad min taqwa, yake cewa fa innaka la tadri iza janna laylun hal ta'ishu ila al-fajr. Kayi guzuri da tsoron Allah, kayi guzuri da takawa, ka kiyaye Allah, domin baka da masaniya in dare ya faku, duhun dare ya zo, baka da tabbacin cewa zaka kai safe. Tunatarwa ce yake muna, ya kai wanda duniya ta ruɗe shi. Almautu ya'ti baghtatan, mutuwa tana zuwa ba tare da shiri ba. Wal qabru sunduqul amali. Mu yi ƙoƙari, ya ku yan uwa, mu tanadi abin da za mu zo ma Allah madaukakin sarki, wanda Allah zai mana rahama ta sanadiyar waɗannan ayyuka da muka yi. Rayuwar mu ba ta tabbat, kuma takaitattar rayuwa ce. Allah ka ba mu ikon ganin wannan wata mai albarka, kuma ka ba mu ikon ibada a cikinsa.